Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku cigaba da bibiyan mu akan shirin mu na faɗi ra'ayinka a wannan rana wanda Allah ya nuna mana ranan da haihuwan mai sunan fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al'umma musulmai suka fito don nuna farin cikin su. Sai dai ga wata baba mu mun gani, ba mu san za mu ji ta bakinta. Mama, ko me sunanki?
Hajiya Adama.
Amma Hajiya Adama, kamar kin kai shekara nawa ne yanzu?
Shekara 103.
103. Kuma ga kin fito ke ma wannan rana.
Eh, a wannan rana Allah gode ma Allah, na yaba Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi
Mama, na ga da zan jama'a ba mu san me ake ba, ko ake mana ƙarin bayani taron me wannan?
Allah ƙara taron maulidi.
Taron maulidi.
Maulidi na murnar sunan Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Mama, me fatan ki akan wannan al'umma da suka fito?
Allah ba mu gidan aljanna. Allah tara mu gidan aljanna. Allah ya tara mu gidan aljanna.
Mama, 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 me fatan ki?
Ƙara mana imani.
Mama, to me fatan ki akan wannan channel namu?
Na Ubangiji Allah tara mu gidan aljanna, inda muka tara haka Allah tara mu gidan aljanna.
To amma mun gode. Nan muka zo ƙarshen shirinmu na faɗa ra'ayinka. Za ku iya ganin mun tattauna da wata baba, ga ta nan ta ce shekaran ta 103, wanda ita ma ta fito don nuna farin cikinta a wannan rana ta 15 ga wata ran Asabar don murnar sunan fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta ma ta fito don ta nuna murnanta a wannan rana. Hajiya Adama ko? To mun gode, mun gode. To yau gida Alhaji Yakubu. To mun gode Hajiya Adama, mun gode insha Allah.